وقهره أن ينصر الإسلام والمسلمين، ويذل الشرك والمشركين، ويدمر كيد أعداء الدين، وينصر عباده الموحدين. اللهم انصرنا نصرا عزيزا. اللهم انصرنا نصرا عزيزا. اللهم انصرنا نصرا عزيزا. اللهم اكتب لنا الغلبة على الأعداء. اللهم اكتب لنا الغلبة على الأعداء. اللهم اكتب لنا الغلبة على الأعداء. اللهم رد كيد الكائدين إلى نهورهم، ومكر الماكرين إلى صدورهم، وخذهم يا رب العالمين أخذ عزيز مقتدر. اللهم من أرادنا وأراد الإسلام بسوء فاجعل دائرة السوء عليه. اللهم شغله بنفسه ولا تسلطه علينا. اللهم افتح لنا مسجدنا على نصر. اللهم افتح لنا مسجدنا. اللهم افتح لنا مسجدنا. يا غفور يا ودود، يا ذا العرش المجيد، يا فعال لما يريد، يا من لا يغفل ولا ينام، إنك على ذلك قدير وعلى الإجابة جدير. وصلى الله على النبي الكريم. استغفروا ربكم إنه كان غفارا، وتوبوا إليه توبة نصوحا. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم ألهمنا الصواب وجنبنا الأخطاء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna Juma'a ta ƙarke a wannan wata mai alfarma 26 ga Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, 25 ga watan 4, 2024. Muna wannan fili na Idi don gabatar da sallar Juma'a, munasabar rufe masallaci da ta da ƙarin bayan wasu daga cikin waɗanda suka saki tafarki. Allah ta'ala ya ganar da su, Allah ya nusashe su, wanda bai ƙaddara masa ganewa ba, Allah kai mana maganinsa. ‘Yan uwa masu albarka, muna fuskantar kwanakin Idi. Idi yana ɗauke da bishara, yana ɗauke da sa'ada, yana ɗauke da lumana, yana kashe husuma tsakanin masu imani. Munasaba ce babba wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake tabbatar da baiwa da rahamarsa ga masu imani, kuma yake fatan a yasu yasu su majunansu afwa. Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Wanda ya ma ɗan uwansa afwa, ya yi masa rangwame, ya yafe masa, ladansa ya tabbata a wajen Allah.
Saboda ya bi umarnin Allah, wal ya'fu wal yasfahu, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Ku yi majuna afuwa, ku yafe majunanku, kuna da laifuffuka da yawa tsakaninku da mahalicinku, kuma kuna fatan yafiya daga gare shi, kuma Allah mai yawan yafiya ne, mai yawan gafara ga bayi. ‘Yan uwa masu albarka, akwai sallar idi a gabanmu. Allah ya shar'anta mana idi guda biyu: idin babban sallah wanda muka fi sani da Idul Adha, da idin ƙaramar sallah wanda muka fi sani da Idul Fitr. Dukansu munasaba ce shar'iyya wanda ake yin su bayan gama wani aiki na ibada. Idul Fitr muna yin sa muna godiya ga Allah bayan azumtan kwana 30 ko 30 ba ɗaya. Idul Adha muna yin ta don godiya ga Allah bayan azumi da muke na kwana 10 na farkon wata. Idi an kira shi idi saboda yana maimaita kansa duk shekara, kuma fardi ne na kifaya. Idan wasu sun yi, wani bai samu yi ba, sun ɗauke masa. In duk ba a yi ba, an yi zunubi, an saba ma mahalicinmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci mu fita zuwa idi, hatta mata mu fita tare da su. Idan akwai masu al'ada da ba sa sallah, su keɓe kansu gefe guda a mahalli na daban. Haka shiryan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta karantar da mu. ‘Yan uwa masu albarka, ana sallan idi lokacin hantsi, wato bayan rana ta ɗan ɗaga kaɗan, daga nan kuma har lokacin zawali, duka lokacin sallar idi ne. A babban sallah ana son gaggauta sallar idi don musulmi su samu daman komawa gida su yanka abin layyarsu. A ƙaramar sallah ana son, afwan, babban sallah ana son jinkirtawa, ƙaramar sallah ake son gaggautawa. Na sake sabawa ko? Ƙaramar sallah ne ake jinkirtawa, ashe bayani na yana kan daidai, saboda wanda zai fito ya samu ya ɗan ci wani abu ko da dabino ne, domin ya kwana 30 ko 30 ba ɗaya bai ci da safe ba, to a wayi gari ya ɗan ci ya sha yakan sa masa farin jini da nishaɗi da farin ciki da karsashi da anashuwa. ‘Yan uwa masu albarka, yadda ake sallar idi ana yi kafin hutuba, ba kamar juma'a ba, kuma sallah ce raka'a biyu. Idan aka zo aka yi kabbaran harma, kafin a yi komi na ƙira'a, akan yi kabarbari guda shida kenan. In ka haɗa da kabbaran harma, zai zama kabbara bakwai a raka'a farko. Sannan a raka'a ta biyu akan yi kabarbari guda biyar, banda kabbaran ɗagowa daga raka'an farko. In ka haɗa da ita, za ta zan kabbara shida kenan. Kuma mu sani ya al'umma, a sallan idi sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ci wani abu kafin ka fita gidanka, ko da dabino ne. Sannan a babban sallah ne muka ce ba a son ka ci komai, Ka fita ba tare da ka ci ba, don haka aka ce a gaggauta ta. Hal yanzu sunna ne ka yi ado, ya ɗan uwa musulmi, da tufan da kake ganin ya fi kyau cikin tufafinka. Idan Allah ya ba da ikon sabo, sai a sabunta. Sunna ne a ranar idi kafin ka fita ka yi wanka. Sunna ne a ranar idi ka shafa turare. Sunna ne a ranar idi ka buga sammako, kada ka fita a gurguje kana nema ko tunanin kada a ta da sallah baka. Sunna ne a ranar idi ka yi tattaki da sawunka ka iso wannan masallaci namu na idi. Sunna ne a ranar idi tun daga gida ka rinka kabarbari kana hailala haka zo filin idi. Sunna ne a ranar idi idan ka zo kada kai nafila, ka samu waje a safu ka zauna, ka ci gaba da kabarbari kana jiran isowar liman. Sunna ne a ranar idi idan an yi sallar idi kada ka tashi daga inda kake, ka zauna ka saurari hutuba da liman zai gabatar insha Allah. Sunna ne a ranar idi idan an gama ku yi juna munna, taqabbalallahu minna wa minkum. Magabata ya tabbata suna wannan. Sunna ne a ranar idi idan zaka koma gida ka canza hanya, kada ka bi ta inda ka biyo, domin ka ga ni'imar Allah, kai ma a ganka ka zan ni'imar Allah. ‘Yan uwa masu albarka, kada mu manta da zakkan kono, wanda akan ce masa zakkan fidda kai, akan ce masa zakatul fitri, saboda ka sha ruwa a wannan yini. Ita ba tana da ta'alluki da dukiya a ce sai ka samu kuɗi madadi ko adadin kaza ba ne. A'a, tana da gantantaka da mutum mai rayuwa ne. Zakka na fidda kai dole ne farali akan kowane musulmi da musulma, babba da yaro, namiji da mace, ɗa da bawa, kuma ana son a fitar da ita ga jaririn da ke ciki, ma daman ya kai watannin da aka busa masa rai, wato wata 4 zuwa sama. Tana wajaba ka fitar ma kanka da wanda yake ci da su ya wajaba a kanka, kamar matanka, ƙananan 'ya'yanka da bayinka ko masu maka hidima wanda suke ratiwa a wuyarka. Sharaɗin wajibcin zakkan fidda kai musulunci, domin ba ta wajaba akan wanda ba musulmi ba. Sannan kuma sharaɗi ne ya zan kana da abincin da za ka ci, raguwa ne in ya ragu barin bukatunka na asali a ranar idi da daren idi, to kai ma ya wajaba ka fitar. Malamai suna cewa wanda ya wayi gari bai da abin da zai ci, amma bayin Allah suka yi ta masa zakkan kono, ya samu abin da zai ci a wannan yini da daren yinin, har ya sami raguwa, to wajibi ne shi ma ya fitar. ‘Yan uwa masu albarka, wannan zakka ta kono kamar yadda muke bayani, ana fidda ita daga faɗuwan yinin daren idi na ranan azumin ƙarshe na Ramadana. Amma malamai sun ce lokuta biyu take da shi. Akwai wakatu fadila wa'ada, Shine daga hudowan alfijir ɗin safiyan sallah kafin a yi sallan idi. Sannan na biyu akwai waqtul jawaz, lokacin halacci, shine ka fitar kafin yinin idi da kwana ɗaya ko kwana biyu, sai ka fitar da zakkan konanka. Saboda shi ma talaka da zaka bashi ana fatan ya sami natsuwa da kwanciyar hankali, kila ma in an bashi da yawa ya samu ya siyar har naman miya ya saya. To kaga bayarwar da wurin, musamman a yanayin da muke yanzu, yana da matuƙar gayar muhimmanci. Muna fatan Allah ya wadata kowa, ya ba kowa ikon fitarwa, kuma Allah ka amince mana. ‘Yan uwa masu albarka, muna ƙasƙantar da kanmu zuwa ga mahalicinmu, muna roƙonsa roƙo na masu tsoronsa, kuma a lokaci guda masu kwaɗayi daga rahamarsa. Ya Allah, da izzanka, ya buwayi da buwayarka, ya ƙaharu da ƙahararka, muna roƙonka ya Allah da kyawawan sunanka da tsarkakan sufofinka, bi wajhikal karim allazi idza su'ilta bihi ajabta. Ya Allah, duk mai son musulunci da kaidi da kutungwila da makirci, Allah ka maida a kansa. Allah, mai nufin musulmi da makirci ko kaidi ko fitina ko bala'i, Allah ka maida a kansa. Ya Allah, muna roƙonka ka taimaki musulunci da musulmi. Allah ka ƙasƙantar da kafirci da kafirai. Allah ka tona asirin munafukai. Allah ka walakanta su ko a ƙuryar ɗakin gidansu ne. Allah, muna roƙonka da izzanka da jalalarka da buwayarka da sultaninka. Ya Allah, duk wanda yake nufinmu da sharri, in mai shiriwa ne Allah ka shiryar da shi, in ba mai shiriwa ba ne Allah ka mai da sharri a kansa. Ya Allah, muna roƙonka da sunanka mabuwayi da sufofinka maɗaukaka, ya Ubangiji, wanda duk ya kwana ya tashi yana ƙulla mana mu'amara da kaidi, Allah ka fi mu saninsa, ka fi mu sanin zuciyarsa. Idan bai sani ba ne, Allah ka sanar da shi. In bai gane ba ne, Allah ka ganar da shi. In an kai masa abin a baibai ne, Allah ka fahimtar da shi. In ko da ganganci da manufa ne, ya Allah, muna roƙon kai masa yadda kai ma Hamana, kai masa yadda kai ma Ƙaruna, kai masa yadda kai ma Fir'auna, kai masa yadda kai ma ashabu hudud, mutanen Annabi Salih. Allah kai masa yadda kai masu. Allah kai masu yadda kai ma mutanen Annabi Lutu. Wanda ko bai gane ba, Allah ka gane da shi. Da wannan munasabar muke son mu sanar da 'yan uwa musulmi, hakika muna addu'a ga mai martaba Sarkin Zazzau. Allah ya taimake shi, ya fahimtar da shi, ya ƙara fahimtar da shi haƙa'iƙul umur. Ya yi duk abin da zai iya, Allah ya saka mashi. Allah ya saka mashi. Domin an kai mashi ne a baibai da ya fahimta kuma ya yi abin da zai iya. Muna fatan Allah ya taimake shi, Allah ya haska mashi, Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta shi da adalci tsawon mulkin shi. Allah ta'ala ya yafe mana kurakuranmu, ya gafarta mana zunubanmu, ya yafe mana laifukanmu, ya aza mu akan hanyarsa mafi daidai, ya sa gobenmu tafi yau ɗinmu kyau har mu gamu da mahalicinmu. Duk wani wanda yake ba da gudunmuwa akan gaskiya da tafiyar gaskiya da tabbatar da gaskiya, ya Allah ka ba shi gudunmuwa, Allah ka ba shi taimako, Allah ka buɗa masa, ka haska masa.
Allah ka zan tare da shi a dukan al'amuransa. Duk wani wanda yake ba da gudunmuwa akan ƙarya, akan taimakon ƙarya, akan ɗaure maƙarya tushe, ya Allah muna roƙonka ka rusa shi. Allah ka bayyanar da shi. Allah ka walakanta shi. Allah kada ka ba shi nasara. Allah ka kunyata shi hatta a ƙuryar gidansa. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Rabbi ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Rabbana innaka ra'ufur rahim. Da yaddan Allah za a tsaye da sallar idi a wannan waje idan Allah ya kai mu ranar sallah. Za a tsaye da sallah da yaddan Allah ƙarfe 7:30 na safe. Ƙarfe 7:30 na safe. Ƙarfe 7:30 na safe. Liyuballiga shahidu minkumul ga'iba. Wanda ya ji dan girman Allah ya zanja kadan isarwa duk inda ya fito ga wanda bai ji ba. Allah ka ji yadda mu alkhairi, ka tabbatar da mu akan alkhairi, ka raba mu da sharri, ka nisanta mu barin sharri. Wa qumu ila salati yaghfir Allahu lana jami'an. Bismillah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.